Ai al'ummar jihar Kano, ai ba iya Kano ta Arewa kaɓakin arzikin ya tsaya ba. Al'ummar jihar Kano muke so su zo su rama alkhairi ga alkhairi. Saboda wannan ɗan duk wanda ya same shi a matsayin shugaba, to dole zai gode wa Allah, domin Kano ta Arewa ita ce misalin abin da zai faru nan gaba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Sunana Honorable Bala Difi Okabo, kuma SLA ne na mai girma sanatan Kano ta Arewa, Sanata Barau I Jibrin, mataimakin shugaban majalisar dattijai ta ƙasa.
To, me ke tafe da kai wannan fili a yau?
Na zo wannan fili mai albarka ne domin in miƙa godiyarmu ga shi mai girma mataimakin shugaban majalisar dattijai ta ƙasa, Dr. Barau I Jibrin, kuma kakakin ECOWAS, kakakin 'yan majalisar ECOWAS da aka bashi. In miƙa godiyarmu bisa hidima da yake tewa al'umma tun daga farkon kamar Ramadan har zuwa sallar nan, har yanzu haka ma ba tsaya ba. Sanatan nan ya yi abubuwa kala-kala, ya wadata jihar Kano da shinkafa, babu inda ba a kai shinkafa ba, tun daga kan inda yake wakilta da inda ma ba shi ke wakilta ba, zuwa Kano ta Kudu, Kano ta Tsakiya, mutane kala-kala an ba su shinkafa. Ya sai shinkafa saboda buhu 200 don a raba al'ummarsa. Wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne, kuma duk inda suka samu jagora irin wannan dole su gode wa Allah bisa hidimta musu da yake yi, kama sauke nauyin da aka ɗora maka. Wannan ma ba ƙaramar rahama bace ta Allah subhanahu wataala.
Wannan magana yake ta ku na gaban goshinsa kawai ya raba waɗannan, amma duk shinkafar da ake gani a Kano wasu sun ce daga gwamnatin Kano take bai ci yanzu.
Ai ba za ka gane ba akwai gwamnati a jihar Kano ba gaskiya. Bayan da za a yi Sanata Barau ya danna kowa a jihar Kano, babu gwamnatin jihar Kano ba ta motsa kwata-kwata. Shinkafar da Sanata Barau Jibrin ya raba a jihar Kano, gwamnatin jihar Kano bata raba ta ba. Kaga Sanata Barau Jibrin ya ba hakimai shinkafa, ya ba masu unguwa shinkafa, ya ba dagatai shinkafa, ya ba 'yan sanda shinkafa, ya ba DSS shinkafa, ya ba 'yan dangwale shinkafa, ya ba shugabannin fati shinkafa. Babu kalar al'ummar da Sanata Barau Jibrin bai raba shinkafa.
Da gaske ne kenan da ake cewar wanda ya raba duk bata je hannun talakawa waɗanda su ne suke zaɓen sa dare da rana, safe da yamma, in lokaci yayi kenan ya hakimai da daga ta aka raba?
A gashi na ce ma an raba 'yan dangwale. Ko san kwanan mu 30 fa muna wannan aikin mamure. Ina ɗaya daga cikin wanda suka aiki, kuma ina ɗaya daga cikin wannan ya raba ta 'yan dangwale da 'yan social media. Saboda haka shinkafar ɗaya in ka ce a Kano ta Arewa babu gidan da shinkafar Sanata Barau Jibrin bata shiga ba, wannan baka yi ƙarya ba. Ko ina an kai ta.
Kuma dama zuwa yanzu Kano ta Arewa iya shinkafa ce matsalar su.
To ai baka san ayyuka capital project baka da labari. Iya Federal Poly kadai da aka kawo a Kano ta Arewa ta isha al'ummar Kano ta Arewa alfahari. Tana nan an fara aiki, an ɗauki ma'aikata, sannan kuma ga kuɗin sallah da ya kawo, ko ina an kai musu goron sallah, an kai Kano ta Arewa, an kai Kano ta Kudu, an kai Kano ta Tsakiya. Saboda haka muke kira ga al'ummar jihar Kano su zo su rama alkhairi ga alkhairi. Wannan sanatan ba sanatan Kano ta Arewa ba ne kadai.
Idan kana cewa al'ummar jihar Kano, kana a ruɗa masu kallon ka yanzu, al'ummar Kano ta Arewa ko kuma Kano baki ɗaya?
Ai al'ummar jihar Kano, ai ba iya Kano ta Arewa kaɓakin arzikin ya tsaya ba. Al'ummar jihar Kano muke so su zo su rama alkhairi ga alkhairi. Saboda wannan ɗan duk wanda ya same shi a matsayin shugaba, to dole zai gode wa Allah, domin Kano ta Arewa ita ce misalin abin da zai faru nan gaba.
Wai an ce idan ana maganar ayyukansa, makaranta kuke faɗa ta Kano Poly wadda ya samo ta daga gwamnatin tarayya da sauransu. Amma ba kwa maganar yadda ya inganta ƙananan makarantu na firamare da sakandare da suke yankin Kano ta Arewan. Ana ganin har yanzu yara suna iya zama a ƙasa ana karatu, ga ba littattafai, sannan kuma ba yanayin karatun ma mai daɗi.
Ai wata 2 ma ba su wuce ba abin da Sanata Barau Jibrin ya raba bencina 40,000 a Kano ta Arewa. Ni shaida ne, na gani an sauke na wasu makarantun da ni, sannan an raba littattafai, an ba da har rijista ta aiki, an ba da biro, an ba da komai. Ai in dai kana magana harkar ilimi tun daga ƙasa har zuwa tertiary, to a Najeriya ma ba wai iya jihar Kano ba, to babu kamar mataimakin shugaban majalisar dattijai, babu. Ai abin da ya fi focusing kenan. Ka duba National Open University da aka kawo 13 local government, ka duba reshen FCE Bichi ina nan an wajen local government guda biyar an kashi, ga Dutsen ma ita ma an kasu don a sauƙaƙa mutane su yi karatu cikin sauƙi. To ai babu abin da ya wuce wannan, ka sama ɗan talaka gata. Scholarship maka raba saboda miliyan 500 haka aka raba 'ya'yan talakawa, makaranta makaranta. Sanata ya rinka bi dukkanin makarantun jihar Kano, bayan da sanata bai je ba, don a tallafa ɗan talaka ya samu yi karatu yadda ɗan kowa yake karatu. To wannan abin alfahari ne a gare mu.
Magana yake tare yanzu su fa waɗanda kuke cewa kuna ta yi wa waɗannan, ba a ji wani Ya zo ya bayyana godiyarsa ko kuma ya ce eh gashi sanata ya masa kaza ba. Ko na gaban goshinsa dai waɗanda kuke mataimaka nasa na musamman ko ake ji kun fito kuna ta ɓaɓatun cewar kun yi kaza, kun yi kaza, kuma ku kaɗai yake yi wa.
A ai ba mamaki wanda ya taba ba zai iya zuwa nan ya gaya maka ba, amma idan kana bibiyar social media da abubuwan da suke faruwa a Kano ta Arewa, kai ka san Sanata Barau sai dai godiya da fatan alkhairi. Amma tabbas mutanen Kano ta Arewa da mutanen jihar Kano sun samu wakili. Kai shi sanata ba ma iya jihar Kano ke wakilta ba, garkuwa ne a Najeriya gaba ɗayanta ba.
A baya an ji wasu na cewa ba ka gani ya kamata kuma a wannan lokaci ku fara ba da shawarwari ganin an ci gaba da inganta rayuwar matasa, tunda su ake kira da manyan gobe?
To ai kana maganar inganta rayuwar matasa a jihar Kano, babu kamar Sanata Barau Jibrin. Matashi ba abin da yake buƙata illa ka koya masa sana'a dan ya dogara da kansa. To sanata yayi, a koya maka sana'a kuma a baka jari. Wannan shine aikin da yake yi, a koya ma sana'a, a baka jari ko a baka aikin yi. To ai kaga in kai wa matashi wannan, ai ka gama masa komai. Saboda haka ai in kana maganar gina matasa, to Sanata Barau Jibrin shine kashin bayan gina matasa da al'umma baki ɗaya.
Me za ka ce game da yadda ake ganin yana killace irin ayyukan da yake a iya yankin ƙaramar hukumarsa ko kuma a mazaɓarsa ba ga sauran ƙananan hukumomin da yake
Wa ka taɓa ji ya zo yayi wannan zancen? Ina yake killace aiki a iya mazaɓarsa kawai? Ayyuka gaba ɗaya Kano ta Arewa take, babu inda ba zan iya lissafa ma ayyuka da suka yi guda 10 ba na Sanata Barau Jibrin. Ba iya ƙaramar hukumar sa yake aiki ba. Ka je Bichi ka ga aiki mai girma Sanata Barau Jibrin. Ka je Bagwai ka ga yadda aka kawo jirage na zamani suke aka maganin mutane suke faɗa ruwa, suke ake wutar da su, jirage ne na zamani aka kawo. Sannan ka je Gwarzo ka ga irin ayyukan alkhairin da aka kawo musu. Sannan ka je Gabasawa, duk local government ɗin nan, Mako da Kunci, Tsanyawa, babu inda babu manya-manyan project na distinguished Sanata Barau Jibrin. Saboda haka Sanata Barau Jibrin baya buƙatar sai kayi ƙarya maka ce wai yayi kaza bai yi ba. A'a, abin da ke kullum ke gaya mana, ku tallata ni da ayyukan da na yi. Iya ayyukan da ita muke faɗa, ba ma ƙari gaba ɗaya. Da abin da muka faɗa to zahiri ne, idan ka je kowace ƙaramar hukuma za ka samu wannan. To saboda haka babu wannan magana. Sanata ba ma iya Kano ta Arewa ba, jihar Kano ma gaba ɗaya ta yi ce, kuma ba inda ayyukansa ba sa keta. Ka duba manyan makarantu mana jihar Kano ta shari inda ya je raba musu manyan manyan motoci, ko ina ya je kai. Ka duba inda ya kai Hizba, ya kai ina ne, ko ina ya je ya kai. Saboda haka ko ina yake taɓa. Muna kira ga al'umma su zo su rama alkhairi ga alkhairi. Tabbas Sanata Barau Jibrin jagora ne, kuma abun bi ne, abun koyi ne, domin duk mutumin da ya damu da al'umma, ya damu da talakawa, ya damu ya gina rayuwar talaka, ba iya rayuwar 'ya'yansu ba kamar yadda suke yi, to wannan abun alfahari ne, abun a goya masa baya ne, abun a yi masa addu'a ne. Ubangiji Allah ya bashi nasara, Allah ya ci gaba da tsare shi, Allah ya ƙara nuna masa nauyin da ya ɗora masa, ya bashi ikon saukewa. Mu ko Ubangiji Allah ka ba mu ikon saka alkhairi da alkhairi.